Ita ce sura ta 28 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da Suratul Buruj wa Sama'i Zatul Buruj, sannan aka saukar da wannan sura, sannan kuma aka saukar da Suratul Quraish, Li ilafi Quraish. Tana da ayoyi guda takwas a bisa haɗuwar malamai masana guraben ayoyin Alkur'ani. Ta tattarar da kalmomi 38 da harufa 150. Wannan sura ta yi magana a gan jigo guda biyu. Abu na farko, ta yi magana a kan girmama wadda Allah ya yi wa ɗan adam. Allah ya girmama ɗan adam, ya mutunta shi tun daga irin halittar da ya masa da kuma irin baye-baye da ya bashi wanda bai ba wasu halittu irin wannan ba. Amma wannan girmamawa da Allah ya masa, idan ya riƙe mutuncinsa, to zai wanzu da wannan girma. In ko ba haka ba, to zai shine mafi kaskanci a cikin halittun Allah kuma, kamar yadda sura ta yi bayani. Domin babu kaskanci irin yadda bawa zai wayi kansa ya dawwama a cikin wuta a lokacin da zai yi burin da ma Allah bai halicce shi ba, zai yi burin ina ma zai kasance dabba, amma na shi ba a ce da shi inda Allah yake cewa wai qulil kafir ya laita ni kuntu turaba. Lokacin da ya ga dabbobi an mai da su turbaya, shi ma da haka aka yi masa da ya fiye masa. To wanda yake da wannan girman kuma ya wancan burin, saboda kaskancin da zai tsinta sakamakon rashin imani da yin ayyuka na ƙwarai wanda mahalicinsa ya umarce shi da ya yi. Abu na biyu kuma, surat ta yi ishara zuwa imani da ranar hisabi, ranar sakamako, shine ranar alkiyama. Wannan shine jigo guda biyu da sura ta yi magana a kai. Da farko, ta fara da rantsuwa da gurare masu daraja, masu tsarki, masu girma. Shine ta yi magana akan, ta yi rantsuwa akan Baitul Maqdisi da dutsen Duru Sina da kuma Makka al-Mukarrama. Amma rantsuwa da aka yi da Baitul Maqdisi, wannan ishara ce zuwa wannan rantsuwa, yadda Allah ya rantsuwa da wasu 'ya'yan itatuwa da ake yawan samun su a wannan guri, wanda shi ne malaman balaga suke cewa almajazul aqli bi idlaqil hal wa iradatil mahal. Wannan ne kansa majaz na hankali, yadda za a yi furici da wani hali, amma a'a, bigiran da halin da abin yake shi ake nufi, ma'ana bigiran ake nufi. To yadda Allah ta'ala ya bayan yayi rantsuwa da wayannan halittu, wayannan gurare masu daraja, jawabin rantsuwar shine Allah ya bayanin cewa lalle ya girmama dan adam, yanda yayi masa kyakkyawan halitta, kyakkyawan diri, ya yi masa kyakkyawan diri, kuma yana da cikiyar daidaito da kyawun sura. To sannan bayan wannan, Allah kuma yayi Allah wadai da yanda kafirai yake inkarin cewa idan mutum ya rasu Allah ba zai iya tayar da shi ba, bayan dalilai gamsassu da suke nuna ƙudurar Allah kan cewa wannan aiki mai sauƙi ne a wajen Allah. Daga ciki shine shi kansa ɗan adam da yake wannan inkarin, yanda Allah ya samar da shi, ya kansa wannan kaɗai ya zama hujja gare shi. Allah ce laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Sannan surat ta cika bayani a adalcin Ubangiji wajen yi wa mumini kyakkyawan sakamako da kuma yin uquba ga kafiri wanda ya kafirce masa, inda Allah ce fa ma yukadhibuka ba'du bid-din alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Da fatan Allah ya ganar da mu, Allah ya shirye da mu. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. والتين والزيتون والتين والزيتون وطور سينين وطور سينين وهذا البلد الأمين. وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ Sai ruwatu Warsh. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. آمين. والتين والزيتون وطور السينين وهذا البلد الأمين. Nan Warshi yana karanta da naƙalu a kowane hali, Hamza yana yin naƙalu ko ya sakta a halin wucewa. Laqad khalaqna al-insana, nan ma haka al-insan sai ne nan da yake halin wasali ne, to Hamza yana da sakta bi khulfin an Khallad fi ahsani takwim. Thumma radadnahu, thumma radadnahu asfala. Ibn Kathir yana tabbatar da wato sila ta ha'u damir. Illa alladhina amanu madul badal wa amilu salihati falahumu, falahumu. Nan Warshe yana yin sila, yana yin dhammin mim da sila da kuma madda. Wasu kuma suna yin dhammin mim da kuma sila da kuma sila. Sai kuma Khalafa an Hamza da yake da fuska ta sakta. Ajrun ghairu tarqi qura wajen Warshin mamnun. Fama yukadhibuka ba'du bid-din alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Allah gane da mu. Amin. A wannan sura Allah ta'ala kamar irin surori irin na Maka ya buɗe da rantsuwa. Allah ce wattinu waz zaitun. Allah yana rantsuwa da ɓaure da kuma zaitun. Wannan 'ya'yan itatuwa guda biyu Allah yana rantsuwa da su. Malamai suka ce wannan rantsuwa da aka yi, an yi rantsuwa da su, amma kuma ana nufin guraren da waɗannan abubuwa suke yawan fitowa, shi ne nan ƙasar Dimash da nan kuma Baitul Maqdis. Wannan a Larabci ana kiransa almajaz al-aqali, majaz na hankali, yanda za a yi furici da hal, amma abin da ake nufi gurin ake nufi, gurin da abin yake faruwa. Domin ana nufin guraren da ake samun wayannan 'ya'yan itatuwa a mafi yawan lokaci shine a ɓaure da kuma zaitun, yadda ake samun sa a nan ƙasar Sham da kuma Baitul Maqdis. To kamar Allah ta'ala yana nuni ne da rantsuwa zuwa wato wannan guri mai daraja shine Baitul Maqdis. Abin da yasa kuma aka fahimci hakan ake nufi shine abin da ya zo rantsuwa ragowa guda biyu. Allah ya ce wa turu sinin, Allah ya yi rantsuwa da turu sinin, wa hadhal balad al amin, Allah ya yi rantsuwa da wannan gari mai aminci shine garin Makka. To wayannan gurare masu daraja, saboda gurare ne da kana iya cewa matattara annabawa. Domin farko da aka yi rantsuwa da ɓaure da zaitun, ana nufin gurin matsararsu ake nufi, inda suke tsirowar. Domin nan ne garin Baitul Maqdisi yadda yake annaba da dama, musamman ma Annabi Isa alaihi salam, a nan aka haife shi, kuma a nan Allah ya aiko shi a matsayin manzan Allah. Sannan wa tsuri sinin shine rantsuwa da dutse mai albarka, domin sinin ana nufin almubarak, mai albarka kenan. Shine dutsen da Allah ya zance da Annabi Musa yi masa wahayi, shine tsuri sinin. Kalmar sinin ma'ana ana nufin duk dutse wanda yake da yawan bishiyoyi ko da yawan 'ya'yan itatuwa, ana kiransa sinin ko kuma saina. To wannan dutse dutse ne mai albarka. To kuma wannan gari shine garin Maka. Allah ya ce al-amin, gari wanda Allah ya amintar da shi. Allah ya shar'anta cewa a amintar da wannan gari shine Baitul Maqdis. Barbarin ƙarsa. Ibn Kasir ke cewa shashi malamai sun tafi akan cewa wayannan gurare masu daraja, gurare guda uku da Allah ya yi rantsuwa da su, wato domin matattara ce da Allah ya aiko annabi wanda suke kuma marunzo daga ulul azumi, waɗanda kuma su ne kuma ma'abotan manyan shari'o'i. Shine gurin zaitun da ɓaure shine Baitul Maqdisi, shine inda Allah ya aiko Annabi Isa alaihi salam. Dur Sinin shine Allah ya zance da Annabi Musa dan Imrana. Hadal badal amin shine inda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka yi rantsuwa da wayannan gurare guda uku, hakan nan bayanin su ma ya zo a cikin Attaura. Da cikin nasosin Attaura Allah ya faɗa ja Allahu min Turi Sina, shine dutsen da Allah ya magana da Annabi Musa. Wa ashraka min Sa'ir, shine ma'ana dutsen Baitul Maqdisi wanda Allah ya aiko Annabi Isa, ya ce wasta'alanna min jabal Farana, ana nufin shine dutsen garin Makka wanda Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To shine wannan rantsuwa da yayi da ɓaure da wayannan gurare. Har ila yau kuma akwai wata hikima da Allah kuma da ya tashi rantsuwa da Baitul Maqdisi ya amfani da atinu wa zaitun, shi ma dan nuni zuwa wayannan 'ya'yan itatuwa masu albarka. So suna da albarka, suna da kuma amfani mai yawa ga ɗan adam. Domin duk abin da Allah ya rantsuwa da shi akwai nuni kan cewa bawa ya duba akan wannan abin da Allah ya rantsuwa da shi. Jawabin wannan rantsuwa shine laqad khalaqnal insana, haƙiƙa mun halicci mutum fi ahsani takwin, a bisa mafi kyawun diri, mafi cikar daidaito da kyawun sura. Allah ya laqad khalaqna, haƙiƙa mun halicci mutum a bisa mafi kyawun daidaito da kyan sura. Domin shi mutum Allah ta'ala ya yi masa siffa ta kyau da kuma cikar sufa, ya masa kuma kyakkyawan diri, kuma ya sanya gabansa yadda suka dace. Bayan Diri da Allah ya masa, kuma za ka iya gane wannan dirin. Gashi kafafunsa guda biyu ne, ba irin dabbobi da aka masa kafafa guda huɗu ba, amma wannan guda biyu in ya zura a guje sai kai mamaki. Allah ya yi mai masa abin da ya masa kyakkyawan diri, kuma gashi gaban da ya masa, in garba gabansa za ka ban mamaki, tun daga idanuwansa da kunnuwansa da hannayensa da kafarsa da kayan cikinsa, Allah ya masa ya yi sa masa gabbai wanda suka dace da shi. To bayan halitta da Allah ya wa ɗan adam mafi kyawu, sai kuma ya zo Allah kuma ya bashi ilimi da fahimta, yi masa wata na'ura wadda take iya riƙe abu, take samun ilimi, take samun fahimta. Yi masa wata na'ura wadda take samun hankali da iya rarrabe abubuwa. Sannan Allah ya bashi dama yadda zai dinga yin furici da kuma abin da yake yaso. Allah yau dan adam irin wannan baiwa, shi yasa yake cewa fi ahsani taqwim, mafi kyawun sura, mafi kyawun diri, mafi kyawun komai. To wannan shine irin girmamawa da Allah yi wa dan adam, yanda Allah ya yi shi. Akwai ta kissa da ake faɗa a zamanin, ana cewa Imam Al-Qurtubi ya faɗe ta, cewa akwai wani mutum ana kiransa Isa al-Hashimi. Shi wannan mutum yana matuƙar son matarsa sosai. Kawai a bisa rigimarsa kawai sai ce, ai matata, ai in ba tafi wata kyau ba, to wallahi ice na saki ta saki uku. Eh, banda rigima me kai shiga haka, wai in ba tafi wata kyau ba. Ita kuma mata da ta ji wannan, ce ta ai ta saku, wa ya fi wata kyau inda wata yake da hasken nan, ai ta saku, ita ai bata kai wata a kyau ba. Saboda shi kuma zai na son matarsa. Magana ta kai wajen Khalifa al-Mansur, zamanin daular Abbasiyya ne. Dama Khalifa al-Mansur, halifofin da suka zo na Banu Umayya da halifofin Banu Abbas suna yin dan koyi, yana yin dan koyi da abin da Khulafa'ur Rashidun suke yi, duk da dai ba su kai su ba wajen adalci da kuma tafi da mulki a yayin da ya kamata. To amma suna kwatanta wasu abubuwa, sai yasa aka tara masa malamai cewa ga fa barambarama da wani yayi, ya ce matarsa kaza. Wasu suka yi magana, malamai suka ce, a to ai shikenan, wannan matarsa ai ta saku saki uku, tunda shi ya faɗa haka. A lokacin akwai wani daga cikin malamai irin mutanen Abu Hanifa, yana shi bai ce komai ba. Sai shi Mansur ce, a wane ya kan kayi shiru, baka ce komai ba. Sai to ai ya amina mu'minina, ina ganin wannan a wannan magana ai Alkur'ani ya yanke wannan hukuncin. Alkur'ani ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ya ce ai mutum wane wata, mutum ai yafi wata kyau, ai daidai ya faɗa. Ya ce Allah ce laqad khalaqna fi ahsani taqwim, ai mun halicci mutum a bisa mafi kyawun diri, mafi kyawun sura, mafi kyawun kama. Ya ce wane mutum wane wata, ai mutum ya fi shi. Kuma yi bayanansa, kuma ya gamsar da sauran malamai. Shi ke na Isar Hashimi kuma isa muku buta, kaga gobe ya koma Isar Hashimi da rigima. Ta koma kware kuwa, ta koma. Ai daidai faɗa, ya ce in ba tafi wata ba, kuma ta fi wata, domin ita mutum ce. Allah ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Ai istinbadi ne kawai, yawwa. To Allah ya ce ya halicci dan adam a bisa mafi kyawun sura, mafi kyawun diri, amma thumma radadnahu asfala safilina. Sannan kuma radadnahu, Allah ya ce sai muka mayar da shi izuwa a muka mayar shi muka mayar da shi kaskancin makaskanta, sannan muka mayar da shi zuwa mafi kaskancin rayuwa.
Ko zuwa kaskancin makaskanta, shi kuma kaskanci bayan wancan. Yaushe zai zama haka din? Magana mafi inganci shine lokacin da yawayi kansa wato a cikin wutar jahannama. Lokacin da mutum tuna kaga duk wancan a san takwim ɗin nan ko ya bata ya abin da bashi yake cewa ya bata kidansa ko ya bata rawarsa, ya bata rawarsa da tsalle. Shine mafi kyawun daidaito a surar Allah. Allah ce amma sai muka mayar da shi mafi kaskancin makaskanta lokacin da zai gangara zuwa wutar jahannama. Wasu na fassara muka mayar da shi mafi kaskancin makaskanta lokacin da mutum tsufa ya zo masa, ya zama arzalul umri, ya zama ya riddige, ya san bai san komai ba, komai sai dai a yi masa. In yana zaune ma sai dai fitsari a zaune, sai dai ya bayan gida a zaune. Idan ba ku zo kun ɗauke shi ma kuma sai ina iya ci ba. A sannan ya zama kamar mahaukaci kenan. To ana an ce wai shi abin da ake nufi kenan. Amma abin da ya fi shine sunan mafi kaskancin, mafi daraja, Allah bai shi zuwa daraja mafi kaskanci shine ma'anar lokacin da ya wayi kansa a cikin wutar jahannama, domin bai yi amfani da wannan dama da Allah ya bashi ba. Domin a sannan ne zai yi burin cewa dama shi dabba ne. Wa yaqulu lil kafiri ya laita ni kuntu turaba, amma da shi turbaya. Saboda Allah shi illal ladina amanu, amma ba sai dai kaga an togaciya ko sai dai waɗanda suka yi imani suka ayyuka na ƙwarai. To wa'annan da Allah ya halice su, ya halici mutum a wannan lokaci fi ahsani taqwim, kuma ya imani da aiki na ƙwarai, ya samu gidan rahama na Allah, to ga wannan girman sa ya karu. To shine bai zama asfalas safilina ba. Wane ne waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, suka haɗa imani da kuma ayyuka na ƙwarai? To waɗannan falahum ajrun ghairu mamnun, su ne suke da lada wanda yake ba mai yankewa ba. Shine ladan gidan aljanna, wanda ita in an shige ta ni'imar ba za ta bakka ba, kai ba za ka bar ni'imar ba. Sabanin dukkanin mutane ba ta duniya, ko ka batta ko ta bakka. To shine Allah ya ce fama yukazzibuka ba'du biddin. Fama yukazzibuka, wai kai mutum, kai mutum, meye fama yukazzibuka biddin, me ya kai ka kake karyatawa da ranar sakamako, ranar da in amsa za a dawo a yi sakamako? Me ya kai ka kake karyatawa da wannan ba'adu, duk bayan wannan abin da ya gudana na bayanin ikon Allah da yadda dan Allah ya halicci dan adam ya shi a kyakkyawan sura, yanzu wanda ya wannan aikin shi kake cewa idan mutum ya mutu ba zai iya ta'ar da shi ba? Fama yukazzibuka, me ya kai ka karyatawa ne? Sannan kuma kai sani, alaysa Allahu bi ahkamil hakimi, yanzu Allah ba shine mafi hukuncin masu hukunci ba, ba shine yafi kowa hukunci ba. Wannan istifhami ne ta gariri, ma'ana tabbas Allah shine mafi hukuncin masu hukunci. Ya zo a cikin hadisi, ko da hadisin yana da rauni, cewa annabi ya karanta ce bala wa ana ala zalika min ash-shahidin, amma hadisin yana da rauni a wajen malaman hadisi. Allah ya gane da mu. Amin. Za mu kara.